إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 15 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445 daidai, wanda daidai da 24 ga watan biyu shekara 2024. Wannan kuma in Allah da shi ne ƙasar na 229 da yake nan ko? 929 ko? Yawa, 929 kenan ko? Cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa cikin littafin a Sahih Bukhari na Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullah ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani, Allah ji kan da rahama, ya asasa a wannan gari da fatan dan da awarsa, da fatan Allah da nufi ya shige mana gaba ya samu ƙarin lafiya. Muna Kitabul Manaqibi, babu sifatin Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Mun karanta hadisai da dama a ciki. Mun kwana hadisin da Bara dan Azib aka tambaye shi yaya fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take, siririya ce doguwa koko tana da faɗi ko? Nan mun karanta shi ko? Akan shi za mu tashi?
Abu Nu'aym.
Haddasana mene? To malai yake cewa qala haddathana Abu Nu'aym qala haddathana Hammam an Qatada qala sa'altu Anas hal khadaba an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, qala la, innama kana shay'un fi sudghaihi. Imam Bukhari ce haddathana Abu Nu'aym, malam Abu Nu'aym ya ba mu hadisi shine Al-Fadl bin Dukain, yace haddathana Hammam, malam Hammam shi ya ba mu hadisi an Qatada, Qatada qale ce sa'altu Anas, na tambayi sayyidina Anas dan Malik, Allah ƙara masa yadda, hal khadaba an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ringa yin lalle a gemunsa? An fahimta? Hal khadaba an-nabi, annabi ya ringa yin lalle a gemunsa? Qala la. Eh.
Wato malam, hadisi na ɗaya kafin wanda za ka tashi a shi. Hadisi na
Eh.
Hadisin kafin shi.
Oh, to ɗayan kenan, mun wancan mun yi shi ko? To قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا زهير عن أبي إسحاق قال سئل البراء أكان وجه النبي صلى الله عليه وسلم مثل السيف؟ قال لا، بل مثل القمر. Yace حدثنا أبو نعيم، مال أبو نعيم بام حديثي، قال حدثنا زهير، مال زهير يبام حديثي، عن أبي إسحاق، دغ أبو إسحاق السبيعي، قال ya ce سئل البراء، an tambayi Bara'u dan Azib, akana wajhun nabi sallallahu alaihi wasallam mithla saifi, shin fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kasance kamar takobi ne? Kun fahimta? Ma ma'ana kamar takobi?
Takobi tana da siffofi guda biyu ko zuwa uku. Akwai tsawo, akwai kyalli, akwai kaifi. To wanne yake tambaya kenan? Da wanne yake so ke iya tambaya? Da wanne siffar manzon Allah ce kama da shi din? Kyallin da tsawon. Ina fatan fahimta. Saboda wajen an bai da amsa su ce la bal mithlal qamari. Muska manzon Allah ba tsawo tsololo take da ita haka nan ba, ba cika. A fuskar manzon Allah kamar wato kamar, wato kamar wata take ta fuska guda biyu. Shi kuma fuskar wata yana da fuskoki guda biyu, siffofi guda biyu. Siffa ta farko shine wannan haske, sannan siffa ta biyu shine dauran, kewayawa. To amma kewaye fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da gabata, ba wai kewaya kamar da kake kamar kwabo haka ita ke zama ba haka. Ma'ana fuskar manzon Allah cike take haka, wanda za a yi kalanta a ce dauran, ba wanda fuskar ke tsololo haka haka abin nan ba. Allah sa kun fahimci abin. Ba siririya ce doguwa haka ba, a fuska ce mai cika, sannan kuma tana haske. Yawa kun fahimci wannan abin ko? Allah sa mana da haka. Daga cikin sifar manzon Allah shine wannan siffa din. Ai kaga siffa in ta zama irin wannan mai kamar kwabo, misalin majanna da makaranta a can baya, siffa irin siffa yan Turki ɗin nan, yan Atrak da yan Mongolia ɗin nan, ai muni ne wannan. Kun fahimci abin ko? To Allah sa mu dace. Malam ce qala haddathana al-Hasan bin Mansur Abu Ali qala haddathana Hajjaj bin Muhammad al-A'war bil Masisiyya qala haddathana Shu'ba an al-Hakam qala sami'tu Aba Juhayfa qala kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bil hajira ila al-batha فتوضأ ثم صلى الظهر ركعتين والعصر ركعتين وبين يديه عنزة وزاد فيه عون عن أبيه عن أبي جحيفة قال كان يمر من ورائها المارة وقام الناس فجعلوا يأخذون يديه فيمسحون بها وجوههم. قال فأخذت بيده فوضعتها على وجهي فإذا هي أبرد من الثلج وأطيب رائحة من المسك. إمام بخاري حدثنا الحسن ابن منصور، مال الحسن ابن منصور يبام حديثي shi kuma wato shine dai Abu Ali. Qala haddathana Hajjaj ibn Muhammad, Hajjaj ibn Muhammad ya ba mu hadisi al-Awar bil Masisiya, a wajen garin da ake shi Masisiya sunan gari ne, an fahimta ko? An ce kamar Ja'far Mansur ne, wani gari da wani khalifa ya kirkire shi. Qala haddathana Shuba, ya ce Shuba ba mu hadisi an al-Hakam, daga al-Hakam ibn Utayba kenan. Qala ya ce sami'tu Aba Juhaifa, na ji Abu Juhaifa qala ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bil hajira, manzo Allah sallallahu ya fito a tsakiyar rana, garjar rana suke cewa hajira, alhajiratu shine garjar rana, lokacin da rana ta take ɗin nan. Ilal bataha, ya fito zuwa ga wani kwari. Albata shine masilul ma, inda ruwa ke kwarara wanda ke da faɗi. To manzo Allah ya fito nan wajen, fata wadda'a, da ya zo sai manzo Allah ya yi alwala, summa sallar zuhura, sannan manzo Allah ya sallace sallar azhar raka'ataini, raka'a guda biyu, wal asra raka'ataini, ya sallaci al'asr ita ma raka'a guda biyu. Wa baina yadayhi anazatun, a gaba gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sitira da anaza, ita ce yar sanda. Kun fahimta? Sanda ita ce anazatun. Wa zada fihi aunun an abi Juhaifa, Aun ya yi ƙari a tashi ruwa ya samo daga babansa, daga kuma Abu Juhaifa, ya ce kana ya murru min wara'i halmaratu, har mace ma na wucewa ta gaban wannan sandar da manzon Allah ya sa a gabansa. Wa qaman nasu, sai mutane suka miƙe bayan an gama sallah, fa ja'alu ya'khuduna yadayhi, sai suka ringa kama hannayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, fa yamsahuna biha wujuhahum, suka ringa shafa fuskokinsu da hannayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala, sai ce ni ma fa akhadtu bi yadi, sai na kama hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Fa wada'tuha fi waje, na ɗora hannun manzo Allah a fuskata. Fa idha hiya abradu min ath-thalji, sai ga hannun manzo Allah da sanyi, sanyin da yafi na kankara. Wa atyabu min ra'ihatan min al-miski, ya fi turaren almiski kuma kanshi. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Wannan hadisi kun gane shi ko? Wato abin da aikin hajji ne manzon Allah aka wani abin da ya fito da sallah, za mu je zai ƙara kawo turayen ma. Lokacin Bilal ya fito da ruwan da suka an anshe ma ruwan manzon Allah, wannan ya shafa, wannan ya gogoga a jikinsa haka. Ina fatan fahimta. To mu fata tuna matsalar shine daga cikin siffar manzon Allah sallama, duk da wasu hadin suna cewa ko manzon Allah yana da wato yana da ƙarfi a hannunsa da ƙafafuwansa. Sai wani suka haɗa hadisin, to an ce wancan su ce yana da ƙarfi da kaushi, wannan kuma an ce lauɗi da abin nan. Abin da ake nufi lauɗi, fatarsa tana da laushi amma ƙashin shi mai ƙarfi ne. Ka sa akwai wanda ya damƙe ka zaka san ƙashin shi da ƙarfi. Ina fatan fahimci wannan abin. To daga cikin siffar manzon Allah shine haka Allah ya shi wannan natural abubuwa din, shine yana da laushi a fatarsa, sannan kuma mene, jikin shi na ƙanshi naturally haka. Kuma duk da haka manzon Allah yana ƙara da me kuma, yana siyan turare kuma yana shafawa. Saboda mene? Saboda tattaunawa da mala'iku, mala'ika na zuwa wajensa, da kuma karatun Alƙur'ani da zama cikin musulmai. Ko mun ci wani abu? To abin da ma za mu iya koyi da shi a nan wajen shine duk sanda ka yi kai cikin jama'a za ka yi ringa ibada ta karatun Ƙur'ani, to ka zama cikin tsafta, siffa ta kamala. Kar ka zo cikin jama'a bakinka na wari, babu roshi, haƙorinka sun zama yalo, in mutum ya kalla ba zai ji sha'awa ba, zai na kakkau da kai. Ba daidai ba ne. Ina fatan fahimta. Ba daidai ba ne ka zo ka wata 3 baka cire gashin hammatarka ba da gashin maraka, ka zo ka yi ta da mutane wari, suna ta jin kunya, ba sa ma su yi maka. Kun san barin gashin hammata da gashin mara yana ga abin da ke kasa mutum yana wari ko da yayi wanka. Ina fatan fahimta. Ko yayi wanka sai ka je yana wari in ba isa ba. Ba ga arna ba ko sun wanka sun space da suna wari. To ba daidai ba ne ka shigo cikin yanayi na ƙazanta da abin nan haka. Ko ka zo kayan ka din sun sufurin sun sha annakiya, ka je wajen sai da kifi duk ka zo da ƙarnin kifi, ka je wajen sai da nama duk ka zo da ƙarnin nama, ka zo kai wajen bakanike ka zo da baƙin mai duk jikin kamala. Kawai mutum ya sabo shaida shi fara ƙar malam, ga shi dai ga kaɗan wani yana gudun kuma kadda ka ce akwai wani abu tsakanin, dole haƙuri zauna kusa da kai kuma ka ɓata mai riga, ko ba haka ba? Yawwa, to wannan za mu iya koyi da manzon Allah a irin wannan siffofi ɗin, ko mu ci abin. To amma mas'alar cewa hannu yana da laushi, yana haske kamar turare, kuma fa yana ƙanshi fiye da turare, to wannan kuma abu ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan Allah ya hannunka mai laushi ne saboda baka da aikin yi, kuma kaga wani abu ne daban. Ina ba ta fahimta. Yawa, amma ka je ka samar da artificial sanyin hannu, artificial ƙanshin turaren hannu, wannan duk ciwa-ciwa ce. Yana artificial shine ka je ka samu kankara, kafin ka fito ka da mutum ka sa ka siya karara, sai ka samu tawul duka goggoge, sai kan gaba mutane hannu asala a ce a hannun malam wallahi kaman kankara. Nan ko duk ciwa-ciwa ce kawai aka yi. Wannan duk kowa zai iya wani abu, arne ma zai iya yi, shi ma yasa hannun shi a kankara, hannun shi ma zai sanya. Ina fata kun fahimta. Wannan muna ku ishara kan masu irin wasu waliyai ne da aka yi masu irin wannan runto din. Mutum ya sa hannun shi karara sai a ce abin wai duk abin da manzon Allah aka ce yayi ko sai su ce wai su ma suna da shi. A akwai abin da ma iya yi, amma akwai abubuwan da shi manzon Allah Allah ke banta da wannan lamari din. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah samu dace. To abu na gaba shine wannan abin da sahabbai suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine kama hannun shi ana shafawa a fuska, ana shafawa a ƙirji. Ko mun ci wani abun ko? Da ruwan alwala shi suna kwashewa su sha goggoga a jikinsu su sha. Da majinarsa suna anshewa suna ta goggoga a jikinsu. Wannan abu da ke faruwa ana ce da shi da Larabci neman tabarruki, neman albarka. To babu shakka A halittar Allah Maɗaukakin sarki, wasu Allah ya su masu albarka, wasu kuma Allah ya kwashe masu albarka. Kamar ruwan Zamzam, Allah ya shi mai albarka, bai zama sauran irin ruwa da ake da su ba. Ruwan Zamzam za ka iya sha ya zama magani, kaga ruwa ne mubarakun, annabi ya kira suna mai albarka. Sannan ruwan Zamzam yana iya zama maka matsayin abinci. Recent bincike da aka yi dan tabbatar da aka yi masu ilimin kimiyya, yana zama maka mene? Abinci. Ruwa ne mai albarka wannan. Masallacin Maka, masallacin Madina, masallatai ne masu albarka, ninnun ko ibadu da ake mutum ya sallah a wajen, saɓanin wasu wurare da ba su ba. Yau kun fahimci wani abu? Ba inkari wannan abun. To amma ka ga wajen rashin albarka, kare dabba ce wadda ke ba ta da albarka. Ba to haka Allah ya halittu daban. Waɗanda dalili ya tabbatar da albarkarsu sai an gayi da su, saboda dalilin na shari'a ta tabbatar da cewa kaza akwai albarka a cikinsa, kamar lailatul qadari, kamar kaza, duka suna shi ko to ana tabbatar da albarkarsu. Kar ka ce kai dan izala ne zaka kore ba wani abu da yafi wani abu, a'a, kuskure ne. Kun fahimci wani abun ko? Manzan Allah alaihi salatu wassalam, to babu shakka yana da albarka da sauran annabawa yan uwansa. Da haka manzan Allah kai tsaye duk abin da ya danganci manzan Allah to albarka ce. Ina fata kun fahimci wannan abin. Manzan Allah mun kanta da ku a ba cewa yana dan yakan yi famfo na hannun yatsunsa. Kun fahimci wannan abin ko? Yakan yi addu'a nan ta nan ta kama mutum da yayi da Allah ya shi addu'arsa. Kun fahimci wannan abin? Sannan kuma yana yawaita abinci mai yawa. Kofi ɗaya ne na nono annabi sallallahu alaihi ke cewa Abu Hurairah je kira Ahlus suffa. Ahlus suffa bakin musulunci ne wajen mutum 70 a masallaci. Kofi ɗaya na nono annabi ya kira Abu Hurairah ce je ka kira su. Aka zo sai da kowa ya sha kofin nan ya cika cikinsa, kuma kofin nan bai kare ba. Wannan duk albarka ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na san da kanku za ku iya halarto da wasu hadisai na albarkatu na manzon Allah. Da haka shi kanshi jikin shi mai albarka ne. Fadlat, abinda suka fita daga jikin manzon Allah duka su masu albarka ne. Fitsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba najasa ba ne. Bayan gidansa haka. Kun fahimci abin ko? Me yake da suna kuma gumi da jini da suwaye duk masu albarka ne. Wannan ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya halasta musulmi su nemi albarkacin manzon Allah ta wannan siffa din. Jama'an fahimci wannan abun ko? Masha Allah. To sannan abu na gaba shine a cikin mutane da muke tare da su, mutanen kirki bayan Allah walle ana samu wasu, Allah na sa masa albarka. Zamantakewa da su sai zama akwai albarka. Kamar hadisin da annabi ke cewa idan mutum ya zo majalisin zikiri, kula duk sanda aka ce majalisin zikir, irin wannan wurin da ake karantarwa shine fa ake magana da majalisar zikir. Kada yan ɗariƙa su makurunto gashi an ce majalisar zikir. Ok, to an ce to ina yake a zamanin manzo Allah ake yi? Sai ku ga man tunda annabi ya faɗi hadisin ya ake a zamanin shi. Wannan kewaye kyallen kuke ake yi? Ba ka da maka ce a zamanin manzo Allah kewaye kyalle ko? To dukan ƙirji ake yi? Baka da hadisi ko asali, baka da komai. To annabi da ya faɗa shin a zamanin shi akwai majalisar zikiri ko babu? Dole ya ce akwai ko? To a siffanta mana majalisar zikir wanda suke a zamanin manzon Allah. Ba su ne irin wayannan ba? Wuraren da ake karantarwa. Ina fatan kun fahimci wannan abu. To majalisar zikir annabi ya tabbatar da wurare ne masu albarka, wanda duk wanda ke zuwa wajen annabi ya ce ba zai taɓa zama matsayaci ba. A hadisi kusa annabi ke ce Allah yake cewa innahum qaumun la yashqa bihim la yashqa jalisuhum aw kama qal, cewa mutane ne wanda ke zama cikin su bai zama matsiyaci. Ko da wucewa za ka yi kaga ana karatu sai ka zauna aka yi karatu da kai, ko annabi ya ce ko da bin bashi ka zo yi, aka ce ai wanda kake bi bashi yana masallaci ana karatu, sai ka ce to bar ka je ka zauna a gama sallah ka riƙe shi. Kaga dai ba karatun ka zo ji ba, kuɗin ka zo an sako. To annabi ya ce kai ma albarka sai ta shafe ka, gafarar da ake so kai ma za ta shafe ka. Ina fata an fahimci wannan abun. Akwai mutanen da suke bayan Allah mutanen kirki, za ka zauna da su akwai albarka tare da su.
Ta yaya za su gyara maka abin da kai ba daidai ba? Daga cin albarkacin nasu kenan. Za su umarce ka inda suka ga ka gaza, ka ba kai abin da ya kamata ba. Daga cikin albarkar da ake samu a cikinsu. Sannan ganin su da ganinka da su zai ja maka kima da daraja. Daga cikin albarkacin zama da su. Ina fatan fahimci wannan abin. Amma ƙari a ɗauko takalmi wani a ce wannan takalmin wai shi saboda salihi ne ko wali, ko kuma duk abin da ake wa annabi shi ma bar a yi masa. To malamai sun tabbatar da wannan, wato tabarruki ne mamnu wanda an hana. Kun fahimci wannan abin? Idan wani shehi ya wanka, ku bar ruwan wankan shi wuce zirare tafi. Ina fatan fahimta. Idan ya fitsari, ku bari zuwa shi gangare ya tafi. Kun fahimci wannan abin ko? Idan ya kaza, in ma fa ya tabbata wali ne ko sa'i, kun san abin nan fa sai a wajen Allah madaukakin sarki. Mu dai duk wanda kaga ana wa bayani ana yabansa, la nuzaki ala Allah ahada ne, muna kyautar zato ne, ba wanda zaka yanke kunci a kansa. Kun fahimci wannan abin ko? To in ma a tafaka muna kyautata zato, to abin da za a yi shine tabarki, shine mu koyi iliminsa, mu koyi ladabinsa, mu zauna da kaza, wayannan su ne. Amma fadlat nashi a ce ana wa wasan su, to wannan abin ko to bai zo a cikin karatun salaf ba. Shi yasa kullum muke cewa alkitabu was sunna ala fahmi salafus salih, karatun Qur'ani da sunna a ƙarƙashin fahimtar sahabbai. Kun banci abin? In ka ce mana yanzu bari a Shehu in ya saka ko Shehu Tijjani ko Shehu Ɗahir Bauchi, sai mu ce bai kawai ka ce to gashi an annabi, sai mu ce a shi ma irin annabi ne, shi ma irin annabi ne mu ji. In kuma ka ce ai to wai kaza, sai mu ce to ai akwai waɗanda suka fi Dahiru Bauchi, suka fi Shehu Tijjani, suka fi Shehu Inyasi. Duk da su waɗannan mutanen fa barin ga mu gaskiya yan bid'a ko ba su yadda su Abubakar fa sun fi Shehu Tijjani su Inyasi ba fa. Wallahi shine magana gaskiya. Akwai matakin da suke kaiwa suna ganin annabi ma bai kai ba. Kai jiya fa na ji wata waƙa fa dai Allah kyauta. Wallahi tallahi malam, in ka je suke zinduma Allah zagi akan kuma wannan Inyasin, wannan mutumin. Ina fata fahimta. To idan mutum ya ce an yi haka shi ai masa ce to ai salaf basi ba, Abubakar shi fi kowa, dukkan sahabbai ijma'in sahabbai ijma'i. Kuna ji wani magana? Ijma'in sahabbai shine Abubakar ya fi kowa falala a cikin su. To kaga ina sahabbai sun yi ijma'i, ina ga tabi'ai kenan. To cikin su ba wanda ya taɓa Abubakar wani abin irin wannan abin, wala Umar, wala Usman, wala Ali bin Abi Talib. Wani ba su ne manyan mutane a cikin al'umma ba, to ba a taɓa wani irin wannan abin ba. Wani nuna cewa kenan abin da aka samu karanta musulunci daga har zuwa yau shine ba a wa wani irin abin da ake manzan Allah neman albarka. Yin shi sai zama kenan khilafu ma alaihi salafus salih ne, sabanin abu na salaf suke akan shi. To mu kuma ba mu addini da wannan abun ba, kuma muna tsoratar da mutane su, domin duk annabi ya ce, Allah ya ce, wa man shaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla. Duk wanda ya saba hanyar salaf, Allah ya ce mai alƙawarin wuta zai shiga. Allah shi kyauta. Don haka jama'a, wannan katotar za mu ƙara haɗuwa mu tattake fili akan maganar tabaruki ɗin, amma wannan shine magana ta farko. Ba ma inkarin akwai masu albarka cikin annabawa, ba ma annabawa na da albarka, ba ma inkarin cikin salihan bayi ana samu masu albarka. Mun faɗi irin albarkar da ake samu a tare da su, amma a wuce a kai guluwi, makarar da suka mutu a cinye ta, inda suka yi wanka a kwashe a sha, wannan duk ba daidai ba ne. Ina fatan fahimta. Da ma dai ya muka fitsari a kofi ka sha ba mu ji an ce suna shan fitsarin ba, to za su iya shafa, wallahi wallahi za su iya sha. Kaga mutum cikin sha kulle kuwa. Jama'a kun fahimci wani abun ko? Malam ce qala haddathana Abdan qala haddathana Abdullahi qala akhbarana Yunus an az-Zuhri qala haddathani Ubaidullah bin Abdullah an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala كان النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أجود الناس وأجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل، وكان جبريل عليه السلام يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن، فلرسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة. بخاري حدثنا عبدان، عبدان يا بام حديثي قال حدثنا عبد الله بن بام حديثي قال أخبرنا يونس، يونس بام حديثي عن الزهري، إمام الزهري قال حدثني عبيد الله بن عبد الله، عبيد الله بن عبد الله بام حديثي عن ابن عباس، ابن عباس رضي الله عنهما الله قال مسجد قال يتي كان النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أجود الناس. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya kasance shine mafi kyautar mutane. Ajwad daga aljud shine kyauta, ajwad superlative, wanda ya fi kowa. In dai a mutane ne ana neman wa ya fi kowa kyauta, to manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. To ka ji fa, a wajen albarka kowa zai ce yana da albarka, amma a wajen dukiya kuma sai ga shehunan nan marowata ne, sai dai su an naka. Yana da tireloli da gidaje ko ina da miliyoyi a cikin account, amma jira yake in layya kai da kake da jarin 500,000 ka kawo mai ragon layya, har baka kawo mu ai fushi da kai. Kai, Allah kyauta. Ai in gaskiya to ba sai akwai da manzo Allah da ko ina ba. Shi yasa wallahi malamanmu na salaf, malaman Ahlus sunna sun fi kowa kamanceceniya da wato da biyayya wajen sunnan manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama. Malaman haka muka suke da irin wannan kyautar, kaman ba sa son abin suke tarawa. Su ne suke da su mutu ba su bar komai ba. Ka ɗauki Malam Abubakar Gumi, Allah ji kanshi da rahama. In yana son ya kuɗi ba zai kuɗi bar ƴaƴan shi kuɗi ba? Baba, ku ne kuke wajen. In yana son kuɗi ba zai yi ba? Kawai magana zai ce wani ga na turo kamfani kaza a bashi kwangila, kamfani duk za su ta ba da. To ai so suke ma ya ci a bayar. To bai ma ce a bayar ba, an kawo tirela kaza, ce ina wanga to kuɗi ba da araba, an kawo motoci, sai ya watsa motoci kawai sai ai wawa su malam malam a ɗiba. Eh, ina fatan fahimta. Ka zo ka ce mata ka kuma bai da kuɗi, zai ce to zamna Allah shi kawo. Yana nan sai ka ji an kawo zakkan miliyan 2, sai ce to ina wanda ya ce matar ta haihu, to an sha ta kai suna. In aka kawo tirela ɗaya ta abinci gidan Abubakar Gumi, abin da zai shine a ɗauki me za a ci a gidan shi a lokacin, buhu ɗaya buhu biyu, sai a ci a kai cikin gida. Sauran fa duk naku ne na da ku zo karatu. Dan Allah haka sauran shehunan suke? Muna tambaya, haka suke? Ai ba zai bari kusan an kawo tirela ba ba. Da an zo an ce aka kawo ta mala, ga yalla bai aiko da tirela biyu ta siga, sai ce ina fata ba. Eh, kar ma a sanya aka yi an kawo, balantana ku ce mene, balantana ku sare a cikin wannan abu. Kuma har suna ansar zakka, har yau suna ansar zakka. In baka gane baka dunkule ka je ka kai wa shehi mai abin nan ra'asul jarima. Eh, ka je ka kai wa ra'asul jarima zakka, ka ce ga zakkan miliyan 2, ka gani zai ansa ko ba zai ansa ba. Kuma ya ansa, wa za a ba? Har za ansa suke suna abin nan. Bayan shi ne ya kamata fa yanga da zakkan nan fa. Ina fata kun fahimci abu. Haka malamin Malam Albani, Allah ya mai wannan alheri din da wannan kyauta din. San da ya mutu ya bar account ɗin shi duka, da aka gama lissafa duka account ɗin shi, ina jima mu samu ya kai 50,000 ba ko kuɗin da aka samu account ɗin. To duk sauran kuma fa da an kashe al'umma, da an kashe al'umma. Wannan ta zo ba kaza, wannan ya zuwa ɗiba a bashi, wannan ya zo da matsala kaza a magance wannan matsala kaza. Ana kuma gina makaranta, makaranta kuma ba ta 'ya'yan shi ba, ta al'ummar musulmi. Ina fatan fahimci wannan abin. Abin da aka yi ta kenan, da wata dama ta zo ku zai tura gashi nan ga alkhairi kaza. Haka muka suna wannan abin. To haka ka duba Malam Idris Abdulaziz Bauchi, haka zai je yana da hekta, yana da gona, na manta yawan hekta ɗinta, wasu gona hektoci ne masu yawa. Tun a da an taɓa taya mai naira miliyan 200. Ina ba ta fahimta, amma aka nome, mutanen ƙauyen su ja nan makota, haka ne ake rabar dai da abincin. Ga asibiti dan ƙarere hawa uku an gina, ga makaranta an gina, ga masallacin juma'a can an gina. Su ƙofa Idan wani ya ce da Allah malam ina so a unguwarmu za a gina masallaci, to hanyar cuwa-cuwa ta zo. Sai a kira labai, to akwai wani mutane almajiranmu za su yi masallaci, ka aiko da naka. Sai ga ana ta aikowa malam. Masallaci zai ci miliyan 5, sai a samu miliyan 50 da shi. Suna yi, mu namu yan uwan suna dan tabawa. Ko ga ne ba? Eh, namu yan uwan ba, yan ƙungiya su ma sukan dan taba. Allah ne samu dace. To gaskiyar magana, manzon Allah mutum ne wanda yake mai alkhairi, mutum ne mai kyauta. Wallahi na taba zuwa wani zan wuce can bakin gada ɗin nan, akwai wani nyamur ne mai facin mashin roba roba, mashin roba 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 da yake faci haka. Nani yawa. Ya ce ai shi su aka mutuwa malam Albani, ba wani aka wa ba. Ce kamar ya ce ah, ai shi ne idan malam ya kawo mai gyara shi ta wuke shi kenan. Cefanen wani watan ya yi kyau kenan malam. Na to abu ne bai ce 500 sai ɗauki 10,000 ya baka. Hakan ya mure a kasuwar Sabon Gari, sai ce ai duk cewa suke su aka musu mutuwa. Me yasa? Sai ce to ai in sai kawo maka miliyan kaza ya aje, ce to shikenan ka ci gaba da juyawa, iyaka mun buƙaci kaya kaza ka ba mu kawai shikenan. Allah alkhairi kuma kullun ji muke yi. To daga cikin salafiyanci ba wai jilsatu israha ba ko kuma fulani fulani as-salafi. Ina fatan fahimta. To salafiyanci ya bayyana a sallah, ya bayyana a azumi, ya bayyana a ina, ya bayyana a hannu kuma, ya bayyana a hali kuma a gani a aikace, a ga zuciya mai yalwa, mai san alkhairi, ba mai kunci da fatan sharri da mugunta ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Wannan su ne halayen da manzan Allah ga kiran al'umma da shi. Ina fata ko mun ci wannan abun. Allah dai samu dace. Kuma kun san wani abu daga cikin alherin kyauta ne? Ita kana yi ne tana ƙara kawo arziki. Ina fatan fahimta. Kuma duk sanda kai kyauta kana ƙara samun inshirahi a cikin zuciyarka ne, kana ƙara samun yalwa a zuci. Sanda kake ƙara yi kana ƙara samun yalwa a zuci, kana faranta wa mutane, kana kware musu damuwa. Kuma baicin wannan tukuncin da Allah ya baka a duniya, baicin na lahira, da annabi ya ce man faraja a mu'minin kurbatan min kurabi duniya, duk wanda ya yi musulmi bakin cikin duniya sai Allah ya mai na lahira. Kuma ba ka taɓa barawa sai Allah ya ninninka maka. To amma Allah ya ka matsayaci ne, sai ka zuciyarka tana kunci sun za ka ɗauka ka ba da, sai ka fara sama haka kurin ba a yi mun komai ba, haka kurin kan mutane sun zama ci ma zaune, sai ka yi mutane ta lissafi, wai shi ya ɗauka wayan shi ne tara mai. Inda wayo ke bara kai da baka zo wajen ba wallahi duk wayan ka wani ya fi ka. In ƙoƙari ne duk ƙoƙarin ka wani ya fi ka. Allah dai samu dace. To kun ga yake cewa kana nabi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas, annabi ya kasance shi ne mafi kyautar mutane. Wa ajwadu ma yakunu fi ramadana. To halin kyautan da manzan Allah ya fi kasancewa a cikin shi shine a cikin watan Ramadan. A wannan wajen kuma yana ninninka kyautar sama da yadda yake a baya. Shine yalqahu Jibril, lokacin da mala'ika Jibril ke haɗuwa da shi. Wa kana Jibrilu, annabi Jibril, mala'ika Jibril kuma ya kasance alayhi salam yalqahu fi kulli lailatin min Ramadan, yana haɗuwa da manzan Allah a dukkan daren Ramadan. Fa yudarisuhu alqur'ana, ya masa darasi na alqur'ani, su tattauna game da alqur'ani. Shekara nawa? 23 ana yi, amma ba a taɓa wata Ramadan ba da za ta zo ta wuce mala'ika kullum kwana 30 ɗin nan ko 29 sai mala'ika ya zo sun tattauna da manzan Allah akan mene? Akan ƙur'ani, bayanin aya kaza, kalma kaza, waje kaza, darasi kaza, ana koyarwa. Shekaru na to ka kai ko shekara 5 baka ba ka ce ka kosa ka fita makaranta. Ka duba shekarun da aka yi da manzan Allah yana koyan ƙur'ani wajen mala'ika, ana darasin shi. Ina fa ka ko ako kaga wato ba wanda ya san ƙur'ani irin manzan Allah, domin wannan kai tsaye daga Allah abin yake ba. Shi ko manzan Allah ba wanda ya san ƙur'ani sama da sabon manzan Allah, domin su a wajen manzan Allah suka amsa. Kamar yadda Abdurrahman As-Sulami yake cewa sahabbai sun kasance suna karantar da mu alƙur'ani ne. Wanda suka kan suka ce su sahabbai idan suna karatun ƙur'ani ba in suka koyi aya 5 Sai sun san ma'anarta, sun san fassararta, sun san kaza da kaza. To bai nan kuma ce wal amala biya, sai mun sanya aiki da waɗannan ayoyin. Irin wannan ilimi shi na ga ilimi mai tasiri. Ba wai tarin fa karatu shine ilimi ba, ya kamata ku san da wannan abun ko? Tarin karatu, haddace mutum, ka iya kaza, kana da qualification kaza, ka samu wane ne, duk ba fa shine ilimi ba a wajen malamai. Ilimi shine ilimin da ya amfanar. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Ku je ku duba tafsirin wannan aya din. Jiya ba mun ran Alhamis mun kanta ko Imamu Shafi ke cewa ko ilimi ai ba wani ilimi ba ne in babu tsoron Allah a cikin sa. Ilimin da yake tsoron Allah a cikin sa to shine ilimi. Da haka ake so malamai za su kantar da Alkur'ani ko hadisi manzon Allah a samu suna da kiyaye dokokin Allah sosai. Idan sun karanta wa mutane, mutane su gani kuma aikace, to sai karatun ya zauna daidai. Amma akwai ban mamaki malami gama kawaka karatu yana fita kuma sai ga aikin sun yi hannun riga, ko mu'amala ta sun yi hannun riga, to wannan kashe addini ne. Ina fata kuma ana samun irin wannan ilimin a cikin al'umma da yawa yanzu. In aka fara gaya maka labarin wani gashi na ta cara, sai ka ce a dakata baka so, saboda gaba ɗaya za ga ya zubi gaba ɗaya ne. To Allah sa mu dace. Shine maganar liyahmil hadha al-ilma min kulli khalafin udulu, a samu mutanen kirki su koyi ilimin nan dan su karantar da su ga al'umma. Allah dai samu dace. To fa yudarisul qur'ana, manzan Allah al malaka kan zo su yi darasin Qur'ani da shi. Fala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ajwad bil khairi min ar-rihil mursala. Annabi kuma shi yafi kyauta, yafi ba da alkhairi fiye da iska wadda take zo da wato sakakke iska. Ka san iska ta doso irin mai sanyi nan ta asuba mai daɗi, ga ta da daɗi gashi kuma kowa zai iya samu, har kana cikin ɗakin ka sai ka samu wannan ko. To haka kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ina ya fata yake, ko ina na kai ta, musamman kuma sanda yake mene yake karatun Alkur'ani wajen mala'ika Jibrilu. Wannan wani suka ce kenan duk sanda mutum ke samun ƙarin fahimta ta addini, fahimta fassarar Qur'ani, ilimin hadisi, yana da kyau mutum ya ƙara da tukuci na alkhairi. Kana ko yau ka je ka ji hadisi kaza, ka iya ka ji kaza, in ka zo ka dan yawaita sadaka kai ma. Malam ce qala haddathana Yahya qala haddathana Abdul Razzaq qala haddathana Ibn Jurayj qala akhbarani Ibn Shihab an Urwa an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dakhala alaiha masruran tabruqu asarir wajhihi faqala alam tasma'i ma qala al-mudliji li Zaid wa Usama wara'a aqdamahuma inna ba'da hadhihi al-aqdami min ba'd. Malaci haddathana Yahya ba mu hadisi qala haddathana Abu Razzaq, Abu Razzaq ba mu hadisi an qala haddathana Ibn Jurayj, malam Ibn Jurayj ba mu hadisi qala akhbarni Ibn Shihab, Ibn Shihab ba mu hadisi an Urwa daga Urwa an Aisha radhiyallahu anha daga Aisha Allah kara mata yadda anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dakhala alaiha, ya shigo wajenta, ya shigo ɗakinta kenan ko sasanta, masruran, yana mai farin ciki, tabruqu asariru wajihi, tattara fatar goshinsa tana haske, shine barko, fatar goshin manzon Allah tana haske. Faƙala sai ya ce alam tasma'i ma qala mudliji, ashe baki ji abin da almudliji ya ce ba? Mujazzir ake ce da shi ko wani mutum ne, wato asali abu ne faru, akwai wani ilimi da suke da shi na ƙiyafa. Ƙiyafa shine ilimi na sanin kaman halittu da dangantaka ta kula da ƙira na halittar mutane. Mu ma da a nan ƙasar muna da irin wannan. Mutum tafin kafa in ya gani da ko ɓarawa ya sata yi, in dai ba takalmi a ƙafar shi, in ne za a ga za a ce gidan gidan wane ne. A da da muka tashi mun san da irin wannan ilimi din. Wannan kallon ka ce ah, amma wannan ko a Lagos ganka ta ce amma kai kamar dan gidan suwa ne. Ina fata ko mun ci wannan abu. To ana ce da irin wannan ilimi na kiyafa, na sanin irin wannan halittu din. Kun fahimci wannan abun ko? To shi wannan almudalji din Yana da irin wannan ilimi kuma an sallama mai irin ilimi din. Ran nan kawai shikenan ya zo wucewa sai tadda Usama da Zaidu mahaifinsa suna kwance, amma bai ma ga fuska ba, tafin kafa kawai ya gani haka. To kaga tafin kafa duk da mu da fararen fata duk ɗaya ne, da kai da bature da bayin da duk a tafin kafa ɗaya kuke, kamar da kuke daidai a haƙori, duk farare ne ko a nan wajen. Ina fatan fahimta. Yana gani shikenan kawai sai ce ka wannan dai ɗaya ta haifa ɗaya, ko mutane na wajen ɗaya ta haifa ɗaya. Abin da faɗa kenan sai aka to shikenan. Abin da ya faru shine dama ana tsegumi cewa ya aka yi Usama ya zama balarabe san balele gashi liyali ga jafata, baban shi zai da kuma bakin fata, ana ta guna guni. Ina fatan fahimta. To kaga abin ba zai manzan Allah daɗi ba. Ta fuska ta farko yadda manzan Allah ɗauki Usama da kuma Zaidu, da annabi ya tabannin Zaidu ma a da kafin Allah ya hana cewa ɗan shi ne. Ka san kakan ɗauki bawa ka ce ka ‘yanta ka mai da shi ɗanka, har gado ke a da a jahiliya. Da manzon mutum da farko ma an taɓa aka farkon musulunci, daga baya Allah haramta. Kun bace abun. To tun da Zaidu na manzan Allah ne, ɗan gidan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, sai ana yaɓa mana abin. Sannan abu na biyu kuma annabi shi haɗa auren nan tsakanin Zaidu da wace? Zainab. Ina fatan fahimta. Shi haɗa auren nan aka haifi wannan ɗa. Kun mun ci abun ko? Ai shine har abin nan ne aka ce annabi ya ɗan jinji da Allah ke cewa Zaidu ɗan nan ɗan manzan Allah na da ya saki matar shi. Wato lokacin al'ada sai an mata ketar man ake zama lafiya. Ana ganin mummunan abu ne ya saka, kuma Allah ce to ka je kai ya Rasulullah, ka je ka aura. Annabi ya tsaya na dugu dugu, Allah ya ce a'a, wala a haƙƙo an taka shahu, kana tsoron mutane kasu ce kaza baka kyauta baka kyauta, ka je kai aura. Allah ma ya ɗaura auren daga can sama, an gama. Ba shi kenan ba. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnaka likai la yakuna alal mu'minina harajun fi azwaji adiya idza qada minhunna watara wa kana amrullahi maf'ula. Allah ce mun ma aura maka daga can. Ina fatan fahimta. Kaga abin da nauyi. To kaga shi ya haɗa auren, kuma ita biyayya ta yi wajen auren Usama, dan balarabiya ba ƙuraishiya irinta ta auri baƙin fata, oh a ba zai yi ba a da. Ina fatan fahimta. Amma tun da annabi ya haɗa kuma dole ta aura. To bayan an tauko Allah ce a sake ta, kuma shi Zaidin ya saki, kuma annabi ya aura. To ga kuma haɗa tsakani, kuma zai zo gidan manzon Allah ya gaishe ta, kuma kaga da a mace shi take, kuma yau kuma menene ta zama uwar shi kenan, ummul mu'minin kenan kuma. Rikici kenan. Kai, shi yasa ku karanta suratul ahzabi kusan gaba ɗayan ta tana mene, tana gurgurugu da al'adun da aka saba aka makalkalewa ne, wanda suke misleading ɗin abubuwa, abinda Allah bai haramta kan mutane su haramta kansa ai ta bala'i akai. To wani abin ya sa manzo Allah damuwa. To daga jin wannan almudilji yayi wannan karatun, kun fahimta, ba fa dalilin zai sa wai a ce Usama ba zai kama da ba zai zama farin fata ba, don uwar shi balarabiya ce. To amma saboda surukutai na mutane haka aka bar wannan maganganun, shi balarabe ita baka, to kuma ana son mai haka miss, kai baki ka auri mata ba fara, ko fara ta auri baki, duk ba ana samun miss ba. Ina fatan fahimci wannan abun. To amma duk saboda dai surutu dai ana kuma an kasa zai ce zintai, amma dai ana guna guni. To gashi dai uban baki amma dan faritar. To Allah shi raya. Kai, ga zama mutane akwai iya magana malam. Yanzu ka kai an da ke ka hana ka kuka, kai ba a ce kai ɗan ka shege ba ne, ko ba a ce ɗan halas ba ne, ko ƙara ba da maka kai, ko ba ka ba ne ba. To mutum ya ce kai baki amma ɗan ka fari tas, to Allah shi raya, ka kai ƙara ka ce mene? Eh, Allah dai samu dace. Shine wata mas'ala da malamai suke bayani, shin ana hukunci bi ta'arid? Ta'arid shine shagube da habaici.
Idan ka ce wani kai ɗan zina ne, an yi ƙazafi kenan ko? Don aka ji alƙali za ka tabbatar maka alƙali zai maka mene? Za maka hukuncin ƙazafi, kuma ba za a ƙara ansa da ka ba sai in ka tuba. To amma za ka ce to alhamdulillah kuna faɗa oho mu dai alhamdulillah ƴan halas ne ba ƴan zina ne mu. An san iya mu ba ƴan zina, ni dai ba ɗan zina ba ne. Aha aha.
Kuma ga ɗan zina zau.
To shi ko wani abokin faɗa naka kaga shi ne baka ce ɗan zina ba ne, amma inda ran me kake cewa kenan? To ko za a yi kama aka yi maka hukunci da wannan ko ba za a yi ba? Kuma ce wani abun ko? Shi ne malamai suka sha gida biyu, wasu suka ce eh za a bincika a yi hukunci a wannan abun, wasu suka ce ba dama a yi hukunci don ba a fayyana ba. To wata wani babi ne da mai faɗi a cikin matsala ta fiqh, masail na fiqhiyya da ake tattaunawa. Allah samu dace. To sai wanzu Allah da ya ji wannan bayani, don haka ya san daga ranar da Bimulji ya faɗi wannan magana, maganar gunaguni da tsegungumi duk ta ƙare kenan. Shine sai shiga wajen nashi, Allah ƙara mata yadda yake ce da ta, alam tasma'i, ya ke Aisha baki ji ba, ma qala al mudliji li Zaid wa Usama, abin da ban mudlijan nan ya faɗa ga Zaidu da Usama ɗansa, war aqdamuha ya aqdamuhuma ya kafafuwan, sai faɗo wannan magana cewa ɗaya daga cikin ɗaya ke ya ce inna ba'da hadhihi al-aqdam min ba'd, lalle ɗaya daga cikin wannan kafafuwan shi haifi guda ɗaya. Kun fahimta? To sai manzo Allah ya farin ciki da wannan sanarwa din, da wannan magana ta kuma aka kashe wannan daga abin nan. Sai dai magana hukunci da ƙiyafa, to ita ma wata matsala ce, in an je kitabul ahkam sai mu tattauna matsala din. Allah samu dace. Wannan hadisi ma ya kashe dan ka bayyana daga cikin siffar manzon Allah sallallahu shine idan aka faranta masa rai ana gane farin cikin sa. Ina fatan fahimta, ba wai sa baka dariya ba ne. Idan kuma za mu zo mu ji cewa in an bakanta manzon Allah rai, ran shi na ɓaci. To kaga wani irin addini da wata rayuwa da ake so mutum yayi a rayuwa yanzu shine wai kakka nuna damuwa an maka ba daidai ba. Wannan ai ba mutum ba ne kenan. Kullum sai dai ka zama kana ta dariya, kana ta murmushi. Ai ko bana auduga akwai wanda take daurewa, ko ba haka ba? Yawwa, a dama idan an faranta maka rai za ka yi farin ciki, idan an musguna maka za ka yi baƙin ciki. Wannan naturally haka Allah ya ci ɗan adam. Ina fatan fahimta. Yawwa, to sai dai farin cikin manzon Allah bambanci da mu shine za ga shi kuma akan ga haske kaman aka ce kamar rana tana gudanuwa goshin manzon Allah a farin cikin sai yana farin ciki. Jawo kun fahimci wannan abun ko? Allah sa mu dace. Mala ce qala haddathana Hamid Bukair qala haddathana Layth an Uqayl an ibn Shihab an Abdurrahman ibn Abdullah ibn Ka'ab anna Abdullah ibn Ka'ab qala سمعت كعب بن مالك يحدث حين تخلف عن تبوك قال فلما سلمت على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم وهو يبرق وجهه من السرور، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سر استنار وجهه حتى كأنه قطعة قمر، وكنا نعرف ذلك منه. مالك حدثنا ابن بكير، مالك ابن بكير بام حديثي قال حدثنا ليث، ليس بام حديثي عن عقيل عقيل عن ابن شهاب ابن شهاب أنا عبد الرحمن بن عبد الله بن كعب، daga Abdurrahman dan Abdullah dan Ka'ab, anna Abdullah bin Ka'ab, ce Abdullah dan Ka'ab qala ya ce sami'tu Ka'ab bin Malik, na ji Ka'ab dan Malik yuhaddithuna ba mu hadisi hina takhallafa an Tabuka, lokacin da ya fita yaƙin Tabuka ɗin nan. Qala sai yake cewa falamma sallamtu ala rasulillah, bayan Allah ya saukar da aya cewa ya anshi tuban su kenan ko, ya shigo masallaci shi Ka'ab din kenan, da ya zo ce falamma sallamtu ala rasulillah, da ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallama, wa huwa yabruqu wajhuhu min as-surur, a lokacin sai na ga alhalin fuskar manzon Allah tana walƙiya min as-surur saboda farin ciki. Allahu akbar. Annabi shi ya sanar da dokar da Allah ya sa a kansu. Za ku tuna hadisin aiko? Kowa ya gano hadisin? Hadisin nan na wanda suka ƙi fita yaƙi tare da manzon Allah, aka hana magana da su har tsawon kwana 50, aka ce matansu ma su ta waye su bar gidajensu, aka yi kaza, aka yi kaza. Yakan je masallaci wa manzon Allah sallama, shi Ka'ab sai ya ringa sata kallon manzon Allah, ya ga manzon Allah ya dan mai da amsa ko bai mayar ba, bai dai gane haka din. Kun fahimta? Yana daura ya shiga dai a dan haɗa sahu da shi.
Ana wannan kaina kwana 50 ɗin. Ashe duk wannan dokokin daga Allah ya sa masu ba ya wani abu ne saboda a tsarkake su da wannan ƙazanta na zunubi da saɓan Allah da suka yi ne. Jama'a, na fatan fahimci wannan abu. Kamar da Bahaushe ke cewa kaza na taka ɗanta ne ba dan ba ta son shi ba. Amma su kuma arnan duniya dama suna nan suna jira samu ina za su samu kafa, samu daga cikin ku a ce ai gashi ma addinin ku na ƙarya ne, wani ya gane. Sai suka aiko Ka'ab cewa mun ji an ce wanda ka bi annabin nan ya wulaƙanta ka, ya ci mutuncinka, gashi kai kuma ba ɗan ƙananan mutane ba, ba ƙasƙantacce ba, ya za ka yi da ƙasƙanci ka dawo ƙasar mu maka goma ta arziki? Haka suka gaya mashi. Yawa, yanzu ana ganin ka da wani aƙida ta gari ko wani abu na gari, sai ga ana farauta, ko ba haka ba? Kana zama cikin shi sai an gawo da kai, to gashi ma wane yayi aƙida kaza ya tuba, da ɗan salafiya ne amma ka ga ya zama ɗan ɗariƙa, da musulmi ne ya zama kirista, ko ba haka ba? Da kaza ya zama kaza, suna tayawa da wannan magana din. Shi dai Ka'ab sai ya ɗauki takardar ma je ƙona ta, ya ce wannan takardar ta fi masifa fiye da banza da musulmi suka yi da shi a cikin gari, saboda waccan tana mata sai ya ridda can ko yana fatan a tuba. To shine da Allah saukar da saukar tubarsa a cikin sautu Tauba, laqad taballahu ala nabi, ko me ci gaba da ayar? Laqad taballahu ala nabi wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha dhaqat alaihim al-ardu ma rahabat wa dhaqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi, zuwa ƙarshe dai cewa Allah ya anshi tuban waɗannan mutane guda uku wanda suka ƙi fita yaƙi. An fahimta? Allah kuma ya ce ya ayyuhal ladina taqullaha kunu ma'as sadiqina. Duk aka yi wannan abin, to shine sai aka aika masa cewa to an shi tuba su uku din. To shine shi Ka'ab din a guje ya taso masallaci, wajen waye fara zuwa? Shine wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo tar da manzon Allah, shine sai ga manzon Allah cikin farin ciki. Shi yasa idan mutum ya tuba, farin ciki muke da tubarsa. Ba wanda kaga ana wa'azi a ce kai ya kaza, kar ya kaza, wanda wai asali mai wa'azi ne saboda wannan ya shiga wuta ne, ko dan ya kore shi daga addini, ko dan baya ƙaunarsa. Mai wa'azi ba wanda bai ƙauna. Ma'ana ba wanda bai ƙauna shine ba wanda shi burin shiga ya wulaƙanta. Kaga wannan fitsarar yarinya da ake cewa Murja Kunya ɗin nan, wallahi tallahi da za ta tuba ta gyara, Malam Amin Daura sai fi kowa farin ciki. Amma ana zargin ƙudurin Hizba ta matsa mata. Duk wannan masu fitsara da kake kallo ɗin nan, da wannan 'yan masu rawa da 'yan mata masu nan fim Hausa Kano ɗin nan, dukansu da za su gyara ta mutanen kirki, wallahi sai ka ji malamai suna masu addu'a da fatan alkhairi. Kuma duk abin da ake faɗa kansu ɗin nan, malaman suna so waɗannan yaran su gyara ne a mutu a tsira tare, a shiga aljanna tare. Ba sa fatan shiga wuta. Amma kaga sai makiya Allah da kuma son zukatansu sai suka juya abin suka mai da shi faɗa tsakaninsu masu gaya masa gaskiya da masu masa wannan fata na gari. To malam irin malami irin Malam Amin Daura da ma shi da wahala ka ji ma yana raddi baya kai attack irin wannan mu muke mutuwa fili mu faɗa. Ina fata har a samu wani yana aibata shi abin nan ko menene kaza da kaza. So duk mai wa'azi ka lura, ko kai ka je kana wa'azi, idan ka je kana radi dan ka ci uban wani ko dan ka more ko kuma dan ka kaza, kai wa kanka asara, ya zama giba kenan kake. Sanda kake karantar da mutane, kana karantar da su ne don su gyara, su anshi saƙon Allah, su anshi abin da kake gaya masu na Ƙur'ani da hadisi da gyara, su gyara abin da yasa kake kenan. Amma ba a yin wa'azi don a ci uban suwa ne, sai da in cin uban suwa na ɗin nan yana ɗauke da wata maslaha diniya. Ina fatan fahimta. Ma'anan ake rugurugu da su zai tsoratar da 'yan baya kar su ƙara auka irin wannan abun, ko kuma zai zama protection gare ku da addini da auku. Wannan abu ne da ba jama'a na fata kun fahimci wannan abun. Allah shi kyauta. To da haka wa'azi mu dai ana wa'azi saboda mene? Saboda gyara.
Sai ke cewa wa huwa yabruqu wajhuhu min sururi, alhalin fuskarsa tana walƙiya saboda farin ciki. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza surra, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance da aka faranta masa rai, istanara wajhu, sai fuskarsa ta haske, hatta ka annahu qit'atu qamari, sai ka kaman wani yankin wata ne, ai ma'ana ka annahu qamaru, sai ka kaman ya za fuskar manzara ta wata saboda farin ciki idan ga an faranta masa rai. Wa kunna na'rifu dhalika minhu, ya ce mu muna gane haka cewa ko da zaune manzon Allah yake, idan wani abu aka yi faranta mai, to muna gane ran manzon Allah yana cikin farin ciki, yanda mu ga haske a fuskarsa. Wa daga cikin siffa ta manzon Allah sallallahu alaihi, Allah samu dace. Malam, ana nuna lokaci ya kure, za mu ja burki ana insha Allah ta'ala. Kenan dai karatu dole sai mun karatu mako mai zuwa kenan ko? Tun da sati 5 ke ina so mu gama wannan babu ne, sai mu kwana a babu kana nabiyu tanamu ainihu wala yanamu qalbuhu. Na so a ce mun gama wannan sifatin nabi ɗin nan ne ko? Sai mu aje zuwa bayan sallah, ka ba zai gamu ba da yawa. To Allah sa mu dace. To jama'a, kun je gobe akwai wa'azi ko? Akwai wa'azi da Sheikh Malam Muhammad Ibn Uthman zai zo mana insha Allah ta'ala tsakanin magarba da isha. Da haka gobe babu karatun Sahih Bukhari. An fahimta? Gobe babu karatun Bukhari, wa'azi kawai za mu zo mu saurara. Allah sa mu dace, ya sa mu kare lafiya. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله وارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.